Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Ta ce cikin hasala, tsabar rainin hankali ne kawai irin na ɗa namiji, don sai su ɗauka ita ɗiya mace ba ta da wani right a rayuwarta. Ya ce cikin murya mai kama da ta mai kuka, "Anti, ni wannan abubuwan sun fara isa ta wallahi. Ina ƙarama da ni za a fara cusa min baƙin ciki da takaici a rayuwa irin na ɗa namiji. Aisha kenan, ki rabu da namiji kawai, don idan auren nan ya motsa musu ba sa duban gaba balle baya. Yanzu haƙuri ne kawai ya rage miki ga kowa a gidan. Duk abin da kika san kina yi mishi a baya kada ki fasa yi wai don kin ga ya zai ƙara aure. Kowa da irin halinta ake zama da ita, don haka shi da kanshi zai fahimci halayyar kowaccen ku. Ai dama shi zaman aure ɗan haƙuri ne, duk inda mace take aure sai da haƙuri. Ina yi bari na bari in ji manya shine ribar aure. Duk auren da babu ladabi da biyayya a cikinsa sunan wannan auren lalatacce, Aisha. Kin ga ko ita wannan ɗin da Hamza zai aura kin san ta tun farko, kin kuma san halayyarta. Don haka ni shawarar da zan baki kenan, don na san akwai zafi ga duk matar da aka yi wa irin wannan auren cin fuskar. Ki dage kawai ki yi sunnar aurenki sau ki bi sunnar aurenki sau da ƙafa don ku zauna lafiya da kowa. Ki kawar da kanki ga duk wani barin rabon da duk wani abu mara kyau. Ba don Allah za a yi wani abun ba, za a yi shi ne don ke uwar gida ki jawo shi kawai. Kin ga idan kin biye wa haukar sai al'amarin ya kwaɓe gabaki ɗaya, ke da miji ku koma ba zaman lafiya ko kaɗan. Amma idan kin daure kin share kin haɗiye abin a ranki sai komai ya zo maki a cikin sauƙi. Ke ce dai uwar gida dan ba za a taɓa kai gaba baya ba, dole dai tana bayan ki komai shekarunta a duniya. Abin da ta so take yi kada ke ma ya hana ki ƙoƙarin tarairayar mijinki. Kai mai ruwan wanka idan ya dawo, sannu da zuwa, abinci ki yi mai kyau idan kina da girki. In kina da girki ɗin ki riga ta shiga gida. Kin riga ta shiga gidan, kin san abin da yake so da buƙata. Idan ta ga kin dage ta buga ta buga bata ga damar ki ba, sai ki ga abin ya fara fita a tsakaninsu. Dan me? Dan baki ba da ƙafa an wulaƙanta ki ba kamar yadda matan yanzu suke shiga da burin ganin wacce aka samu a gida ta nakasa ta koma baya. Sai ita kawai za ta dinga yin yadda ranta ke so. In dama yara gare ki ana ƙoƙarin ganin an raba su da mahaifinsu an shiga tsakaninsu da shi. Saboda kissa da kisisina da aka zo da shi. Na haka wallahi kama mijinki ki riƙe hannu bibbiyu. Hamza yaro ne yanzu yake rigimar auren ne kawai. Allah ya zo mai a rayuwar shi. Idan kin yi haƙuri ba ki yi sake ba, duk irin wannan al'amarin wata rana sai ya zama tarihi. Na san ba wai don kin kasa ba ne zai sa shi ƙara aure, kawai sha'awar hakan ne da shi. Dan Allah Aisha, kada ki yi sake ta kowane hanya. Kar ki yarda ki watsar da damar ki na uwar gidan da Allah ya baki. Riƙe auren ki hannu biyu ki kula da duk wani haƙƙin shi da ke a kanki, kin ji? Insha Allahu in dai muna tare zan taimaka miki da duk wani abin da ya dace. Ya taiwa ƙanwarta a duniya, ya taiwa ƙanwarta a duniya muddin kika kwantar da hankalinki, kin ji? Na ce mata na gode anti, yayin da idanuwana suka ƙara cikowa da hawayen da na kasa mayar da su. Na ce anti na gode, Allah ya bar ƙauna. Nan na ta mata godiya tana cewa babu komai Aisha, ai ke abin a taimakawa ne dan halinki na alheri. Nan dai ta dinga rarrashi na tare da ƙara kwantar min da hankali. Ƙarshe ta ce min zan ji insha Allahu kafin tarewar amarya za ta yi min duk wani abin da ya dace. Ta kuma ƙara jaddada min cewa kada na yarda da nuna damuwa ko kaɗan ko don Umma da yaranta. Tunda jira kawai ake yi a ga dama ta a samu gurin yi min gori ko wulaƙanci. Na yi mata godiya sosai don na yi matuƙar jin daɗin wannan shawarar da nasihar da ta yi min. Sai nake jin kaina wata wasai da ni. Duk ƙuncin da nake ji da farko yanzu sai na neme shi na rasa shi baki ɗaya. Mun yi sallama da su na bar gidan inda tarkon take ƙara jaddada min cewa zan ji ta kafin ranar Juma'a insha Allahu. Na dawo gida ina kallon kowa yadda suke kallo a matsayin wacce bata san komai ba. Shi kansa Hamza ina mamakin yadda na ga yana shirin shi hankali kwance. Bai damu da ya fitar min da haƙƙina ba na bai fitar min da haƙƙina ba da ya kamata na sani, ai ko da akwai shirin da zan yi kafin ranar, amma ina.
Sun mayar da ni matsiyaciya, ban da abin da zan gyara ɗakina da shi. Don haka jira kawai suke na sha haushi. Sai shirin su suke ta yi, iyakata da su idanuwa. Don babu wanda ya sa ni a cikin zancen.
Zara ce da farko ta so saka ni, amma sai aka yi mata waigi, dole ta daina komai da ni. Iyakar ta gaisuwa a tsakaninmu. Ita ko mama ba a shawarar komai da ita, sai ma yawan wulaƙancin da take ɗan fuskanta daga gurinsu yanzu. Da safe zai fita na ce ina son shiga gidanmu in ga ummina. Kai tsaye ya ce min ba zan shiga ba don kwanan nan na fiye fita zuwa unguwa. Dole na haƙura ba don na so ba, sai mama ce na ɗan faki idon mutane na tura ta gurin ummi don ta faɗa musu. Zancen tarewar Sadiya da za a yi ranar Juma'a mai zuwa insha Allahu, saura kwana 2 kenan da za a tare ɗin. Ba ɓata lokaci mama ta shirya ta shiga gidanmu ta faɗa musu komai. Nan suka shiga surfawa mama Sa'a da Umma zagi kan wannan auren da suke son haɗawa don cin fuska. Duk da na ɗan shiga damuwar rashin kowa a kusa da ni, amma kuma ina ƙoƙarin yin yadda Anty Hindatu ta koyar da ni. Sai Umma da yaranta su shige ɗaki su yi ta gulmana suna dariya har da ƙyalƙyalawa. Har mai shigowa zai iya jin sautin dariyarsu. Kitso da ƙunshi na tambayi Hamza zuwa, amma sai cinye min yayi na nemo wacce za ta yi min a gida. Na ɗago kai a cikin mamaki ina tambayar wace ce zan kira ta zo gida ta yi min. Nawa zai bani na bawa mai kitson idan ta zo ta yi min a gida? Look Humaira, ban fahimce ki ba. Idan baki fahimci nufina ba sai ki bari. Ko ke ba Bahaushiya ba ce, baki san Hausa ba ko me? Daga haka ya fice daga ɗakin ya bar ni raina a ɓace. Na ce dama ashe za ka ƙara aure ne don ka zalunce ni? Daman na san baka sona tunda baka ne aka yi, ba nema na kai ba. Ni dai tunda baka sona ka sallame ni na koma gidanmu, kowa ma ya huta haka. Har ya kai ƙofa sai kuma ya dawo har gabana ya tako ya tsaya muna fuskantar junanmu da shi. Humaira, ke da bakin kike furta na sallame ki ki koma gida? Ya kai ɗan tsawon lokaci tsaye a gabana yana mai tsira min idanuwan shi kamar mai jiran amsa daga gare ni. Ya gyaɗa kai tare da juyawa ya fita ya bar ɗakin zuwa waje ran shi a ɓace. Sai zuwa 11 sai ga wata mai kitso ta zo take cewa wai na fito in ji Hamza ta yi min kitso da tsifa. Kamar na ce na fasa ban yi, amma kuma sai na gudun sa idon mutane a kanmu. Na haka ba dan na so ba na zauna daga ƙofata muka fara tsifa, sai kitso daga baya. An ce labari yana gurin masu kitso da ƙunshi da sauran gyaran jikin mata. Sai da ta ga ba kowa take ce min, kai namiji, ko me mijinki ya gani gurin wannan matar da zai aura? Kin fa fita da komai da ake buƙata a gurin ɗiya mace. Su dai maza idan sun tashi aure sai kiga kamar idonsu a rufe yake. Murmushi dai ina ce mata ai kin san an ce matar mutum kabarin shi. Allah ya nufa akwai aure a tsakaninsu ne. Ta ce zan miki kitso da ƙunshi mai kyau wanda za a ce ko ke ce amaryar. Zan kuma dinga zuwa ina miki duk lokacin da kike buƙata a yi maki. Zuwa ƙarfe 4 har mun idar, na ga Zara tana girki irin na alfarma, amma ban damu da na san me take yi ba. Zan ɗaura girkin yamma take ce min na bar shi kawai, idan ta gama za ta zuba kowa a kwanon shi. Juyawa da zan yi zuwa ɗaki na sai guda na ji da dirin mota ana cewa a yi riri amarya, 'yar shagali, 'yar biyan buƙata, 'yar garali. A haye ga mu mun iso, ko ana so ko ba a so, yau Allah ya yi aure tsakanin Sadiya da Hamza. Ban juya ta kansu ba, ɗaki na kawai na shiga, sai faɗuwa gabana yake. Zama zan yi ko kwantawa, duk na ruɗe na rasa me zan yi a lokacin. Ganin ni kaɗai a ɗakin babu kowa nawa a tare da ni, duk hankali na ya tashi, gabana yana ta faman faɗuwa. Sai addu'a nake ina raka su da kalmar sunan Allah don samun rinjaye a kan masu sharri daga cikinsu. Ina ji sai sannunku da zuwa Umma da yaran da suke musu tare da kwasar dariya suna cewa ku iso ga ɗakin nan. Habaici da gori kawai ke faman tashi a gidan Sadiya da Hamza mutuka raba, ko 'yan baƙin ciki ba su so. Wata kuma ta ce gidan nan sai an cika shi da yara har ƙofar gida don tsiya da talauci ya ƙare yau. A hankali na rintse idanuwa yayin da zuciyata yake min suya kamar zai tsage. Muryar wata mace na ji daga cikin suna cewa ba ku bar yin haka mana, arziki fa ya kawo mu ba tsiya ba. Sai kuma na ji wani murya an gaisa da mutane a ƙofata. Masu sallama suka nufo. Ashe Anty Hindatu ce tare da sisters ɗinta guda biyu suka shigo. Da sauri na tashi na rungume ta sai kuka. Tsawa ta daka min da cewa na yi shiru kada na fara ɓata tsari na. Na tashi na yi kwalliya na je na yi musu sannu da zuwa. Hakan ne kuwa muka yi, na sha kwalliya ta a cikin ɗinkin wani atamfa mai ruwan brown. Ɗinkin ya yi matuƙar karɓar jikina, na fito zuwa gurinsu idanuwansu ca a kaina, na musu sannu da zuwa tare da gaishe su da aiki na jiyo zuwa ɗakina.
Sun bar gida da yamma su ma Hindu suka yi min sallama, ina ta musu godiya amma sai ta ce na bari kawai. Ikon Allah. Washe gari 8 na safe muka ji dirin mota, sai kayan gado da su wardrobe mirror muka gana shigowa da su. Sun ci uban na Sadiya nesa ba kusa ba. Kowa ya fito yana kallo, sai ga Hindu da sisters ɗinta na jiya da ma wasu biyu suka shigo nan suka hau gyara mun ɗaki. Maza ki kwashe duk wani abin da kike buƙata daga ɗakin nan, yanzu za mu gyara ɗakin. Tsaye na yi saroro da mamaki ina kallon ta, ina kallon kayan cikin mamakin inda suka fito da su. A hankali na ce, "Anti, wannan kayan fa?" Cikin fara kware zanin gadon da yake shimfiɗa take cewa, idan da kin kwantar da hankalinki dole mu yi maki bayanin komai. Don haka sai ban ƙi ba na fara ɗan ɗaukar abubuwan amfani na da nake so a ɗakin. Kafin wani lokaci har an gama fita da komai, an fara saka sabbin da aka shigo da su kuwa. Ɗakin sai ka rantse ka ce ba ɗakina ne ba wanda na kwana a cikinsa ba ne. Aikin shafe-shafe aka yi sai muka bar mutanen gida leƙe tare da taɓe baki. Aikin shaf-shaf aka yi sai muka bar mutanen gida leƙe tare da taɓe baki. Mama Hafsi wacce ba ta gidan tana shigowa, hango kayana waje a watse ta fara tambaya wai me haka ta ga ko ina kaya a watse. Ɗakin ta nufa ta ɗaga labule sai cewa ta yi, ayyiriri Allah sarkin daɗi. An ce mahaƙurci mawadaci, yau Aisha duk wani sa'anki bai gwada miki komai sai ma dai ki gwada mai dan ba a fi ki da komai ba na ɗaki. Yanzu zauna ki ji bayanin abin da ke nan. Na samu guri daga gefen kujera na zauna ina sauraron ta, tace da farko dai wannan kayan ba na kowa ba ne, nawa ne. Na ɗaki na da aka yi min wasu sai na canza su. Niyyata zan sayar da su sai ban samu wanda ya min cinikin su yadda ya dace ba. Kaya ne na kamfani masu kyau sun yi ma ɗaki na kaɗan ne, shi yasa aka canza min aka siyo min babban set mai girma. Yanzu tun jiya da muka zo na ga yadda ɗakin ki yake, an ce idan kana tare da mutum to ka so shi don Allah kamar yadda za ka so kanka. Don haka na yanke shawarar kawo maki wannan kayan a matsayinki na ƙanwata kamar yadda na ɗauke ki. Duk ranar da Allah ya hore miki sai ki bani 20,000 a kansu, ko da da kaɗan kaɗan ne. Da sauri na ɗago kaina nake cewa 20,000 Anty Hindatu? Ina ma laifin ki ce 40 ko 50. Wannan saitin masu girma da kyau da tsada. Ta ce ai ko 20 ɗin ma akwai dalilin da ya sa zan karɓe su a hannunki. Har ƙasa na kai da gwiwa ta bibbi ina mata godiya, cikin ɓacin rai take cewa habba Aisha, me ya hakan dan Allah dai. Ki bar wannan ɗabi'ar, shi taimako ai taki ne ga bawa. Anty ta ce na kwashe tsoffin kayana na bawa mahaifiyata su don tana son su yi clearing ɗin ƙofa ta kada a iske komatse a gurin ƙofar idan an shigo. Mama Hafsi na kira ne mata bayanin komai, amma kuma anty ta yi warning ɗinta akan ta kama bakinta kada ta faɗa wa kowa wannan zancen. Ba ɓata lokaci mama ta shiga gidanmu gurin Ummina ta faɗa mata komai. Ta kuma je gurin mama na Rana ta bata labarin duk yadda abubuwa suke gudana a gidanmu. Guda mama ta ce alhamdulillahi Allah mun gode maka, Allah maji roƙon bawansa. Mama Rana ta zo min da zanin gado mai kyau cikin gidan shi, sai ɗinki da ta yi min na fitar biki, shadda da lace, sai kular abinci kala biyu suka saya min. Na rasa bakin da zan yi godiya da shi sai kawai na ɗaga hannayena ina godiya ga Allah tare da jero addu'o'in godiya. Wani irin sanyi sosai na ji a raina don ban ji kishin komai ba kuma yanzu abin da nake ji daren jiya da na ga an shigo da kayan Sadiya yanzu duk ya gushe a zuciyata. Dan mutum zai iya cewa ni ce amarya don yadda na koma wata fresh da ni. Umma ba ta gida har muka gama komai namu ta fita zuwa gurin shirye-shiryenta tun farar safiya ta bar gidan. Sa'adatu auta ce kawai a gidan aka samu sai ni, da haka muka gama shagalinmu kafin a ƙarasa komai. Haba bayan sun dawo suka samu ɗaki na ya sake. Ai fuskar Umma a lokacin kamar an aiko mata da saƙon mutuwa take ji. Zara dai ta zo ta ɗaga labulen ɗakin ta shiga tana faɗin kai kai kai. Arziki wannan kayan masu tsada irin haka. Lallai masha Allah, Allah ya kai mu ga danshinku. Ke kan kin ƙetare ni Aisha. Murmushi dai mata kawai sai ta jiyo tana fuskanta ta tana cewa kai kun ga wannan matar ba a taɓa gane gaskiyarki wallahi. Muryar Umma ce ta kira ta tana faɗin ta zo su yi batun ɗora girki don masu dawowa daga gurin ɗaurin aure. Ai kafin wani lokaci unguwa an ji labari na gyara ɗakina. Wai ya tuna wa ɗakin Sadiya goma albarka. Sai misalin ƙarfe 2:30 an sako daga Juma'a.
Aka ɗaura aure a ƙauyen mahaifin Sadiya da yake zaune. Masu ɗaurin aure suka dawo gida aka yi liyafa suka ci suka sha daga abin da Hamza ya tanada domin su. ‘Yan uwana sun zo min zaman tausa daga ciki har da Kubra da ‘yarta ta yi wayo, sai dai uwar zaka kalla ka fahimci cewa ba daɗi zaman. Ba a bani abincin da zan ba mutanen ɗakina ba, duk na damu. Ina cikin ɓacin rai sai ga ƙannen Anty Hindatu da kulawar uku da abin sa da abin sha sun shigo. Nan suka shiga raba abincin a tsakaninsu tare da abin sha, sai kuma mutanen su Umma. Hankalinsu ya dawo kan abincin ɗakina don kowa shi yake son ci. Sun ɗiba wa Mama Hafsi da kuma wata matar a bikin shi da take zaune a wajen saman tabarma. Shinkafa da miya ya ji nama sai dafa duka ya ji kayan haɗi cikinsa sai ƙamshi ke tashi ga ruwa masu sanyi. Ranar Umma ta saka sabbin tufafi a jikinta sai faman washe baki take tana murna da farin ciki wai. Ɗanta ya samu sakin wawa ko haihuwa ba ta taɓa yi ba a gidan da ta fito ya aura. Wata abokiyar wasan su ta gurin uba take cewa sakin wawa ko dai sakin mai wayo. Amarya haka tsaitsaye da ita shine ya za a ce wai sakin wawa, sakin mai wayo dai. Nan dai suka yi ta shammatar junansu muna daga ɗakinmu muna sauraron su. Sai yamma lis aka watse. 'Yan yinin biki sai mu 'yan gida aka bari kawai a gidan. Rabon Hamza da gidan tun da safe da ya wanka ya fita bai shigo ba duk taron nan da ake yi a gidan. Idan an tambaya ina angon, Umma ce mai bada amsa ta ce yana can tare da abokan shi suna taron biki. Duk taron da ake raina a ɓace yake, wato idan ba don Allah ya rufa min asiri ba da sai dai yau na ji kunyar da zan ji, amma shi babu ruwan shi da damuwata. Ina daga ƙofa ne wasu mama Rahana rakiya saboda ta ce ba za ta tsaya har a kawo amarya ba. A ƙofa ya same mu tsaye da mamana tana ƙara bani haƙuri tare da kwantar min da hankali. Ya shigo gidan da sallama shi fuskar shi ɗauke da murmushi. A sake ya tsaya yana gaida mamana Rahana. Kai da ganin sa kin san baya cikin damuwa ko kaɗan. Sanye da wasu sabbin shadda ɗinkin babbar riga a jikin shi mai ruwan milik. Ban san lokacin da ya ɗinka su ba kuma ban san a ina ya saka su a jikin shi ba. Mama tana ganin sa ita ma a cikin fara'a ta gaida shi tare da mishi a taron jama'a. Take ce mai sai ya ta haƙuri da kuma adalci, yake cewa ba matsala insha Allah. Da ƙyar na iya buɗe bakina daga inda nake tsaye na mishi sannu da zuwa. Ya amsa min da cewa yau waya taro. Sai a lokacin na ɗan ga ƙibar da Hamza ya ƙara. Mama ta yi min sai an jima a lokacin. Shi har ya fara tafiya zuwa cikin gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.